Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Yuni shekara ta 2024 a miladiya. Muna cikin karatun littafin Wasiƙatul Ikhwan, wallafa na ainihin mujaddadi Sheikh Dan Fodiyo, Allah ta'ala ya gafarta masa, ya sanya aljanna ya zamanto makomansa. Yau za mu tashi shafi na 6 a na'am, maganan Abdullahi bin Umar ko Umar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وصلى عمر رضي الله عنه بذي الحليفة ركعتين.
Umar radiyallahu anhu ya yi sallah a Zulhulaifa raka'a biyu.
فقال: أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع.
Sai ya ce: Ina aikatawa ne kamar yadda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. An gane? Yawwa, a ƙa'ida ya kamata idan mutum zai yi sallan la'asar ko sallan azahar ya zamanto raka'a huɗu ne, ko? Amma sai gashi Umar sai ya yi sallah a Zulhulaifa raka'a biyu. Kenan mutumin da ya taso daga Madina ya zo miƙatin mutanen Madina shine Zulhulaifa, to anan zai fara yin ƙasaru ne tun daga nan wajen. Shi yasa manzon Allah sai yayi ƙasaru a sai Umar yayi ƙasaru a Zulhulaifa. Sai aka ce, yaya za ka yi ƙasaru a Zulhulaifa alhali raka'a huɗu ya kamata ka yi? Sai ce, a'a, abin da yasa na yi raka'a biyu, na ga manzon Allah yana yin raka'a biyu ne in ya zo wajen, shi yasa ni ma na yi. Idan manzon Allah ya aikata abu sallallahu alaihi wasallam, ba na jiran wata hikima. In an ce manzon Allah ya aikata abu, kai tsaye ina miƙa wuya ne kawai, ba na binciken menene yasa. Manzon Allah ne kaɗai a duniya idan ya aikata abu ba a binciken kaifa. An gane wannan ko? Amma duk wani mutum a duniya, duk iliminsa, duk ɗaukakansa, duk bunƙasansa, duk tumbatsansa, idan har ya aikata abu da sunan addini, sai ka bincika me yasa, da wani dalili. Sai dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan ko? Saboda haka ya ce mana na ga annabi yana yi ne, kuma dama manzan Allah ya gaya mana, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Kawai in kun ga na yi sallah ba sai kun yi bincike ba, kawai kun yanda na yi. Shin akwai wani malami a duniya da yake da wannan matsayi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A ce yanda yayi sallah kawai dole ne kawai ka rufe ido kai ta bin shi ba bincike? A'a. An gane wannan ko? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ga mumini namiji ba da mumina mace idan Allah ya hukunta al'amari ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya hukunta al'amari, a ce mutum ya samu zaɓi a cikin al'amarinsa. Ba maganan zaɓi, kawai Allah ya riga ya hukunta, manzo Allah ya hukunta. Maganan bincike wai menene hujja, menene hikima bai taso ba. Amma sauran malamai fa, shin maganan manya-manyan malaman mu mujtahidai su dubu kai su miliyan, a ce muna da manyan malamai irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, irin su miliyan 1, sai suka yi magana, suka ba da fatawa, sai fatawan ya gita wa maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi kadai a gefe guda, wa'annan manya-manyan a'imma a gefe guda, wanda za mu ɗauka? Shin yawan wa'annan malamai sun kai miliyan 1, kai sun kai biliyan 1, sai ya zamanto ra'ayinsu ya saba ma na manzo. Shin za mu ɗan yi shakka akan na manzo mu karkata zuwa ga nasu? Haka ba zai yiwu ba. Saboda haka maganar manzo shi kaɗai kawai ya fi ƙarfi akan malaman duniya duk yawansu. Malaman duniya su taru gefe guda, manzon Allah shi kaɗai a gefe guda, maganan shi ya fi ƙarfin nasu gabaki ɗaya. An gane wannan ko? To saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu ringa lura da shi. Kwata-kwata ba a haɗa maganar manzon Allah da na kowa. Na'am.
ولما أذنت قريش لعثمان رضي الله عنه في الطواف بالبيت.
A lokacin da Qurayshawa suka bayar da izini ga Usman radiyallahu anhu yayi dawafi a ɗakin Ka'aba.
حين وجهه النبي صلى الله عليه وسلم في القضية فأبى.
Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da shi zuwa ga wani al'amari na Hudaybiya, ko yau akwai sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka tashi za su je su yi aikin hajji shekaran Hudaybiya. Manzon Allah ya tsaya a wani waje ana kiran shi Hudaybiya. Da manzon Allah ya tsaya nan, sai manzon Allah ya tura ɗaya daga cikin sahabbai cewa yana so a je a ɗauki saƙo a kaiwa ainihin Ƙuraishawa na Makka cewa ga Muhammadu ya taho shi da sahabbansa, ba wai ya zo da niyan yaƙi ba ne, ya zo da niyan aikin hajji ne. Saboda haka su ba shi dama ya shiga Makka domin ya yi aikin hajji ko umra. A lokacin sai manzon Allah ya nemi shawara, wa kuke gani ya kamata a tura? Sai wasu sahabbai suka ba da shawara suka ce Umar dan Khattab, a tura Umar dan Khattab radiyallahu an, saboda mutum ne mai kwarjini. Shine shi kuma Umar radiyallahu anhu sai ce, ya Rasulullah, shin wannan wahayi ne ko shawara? Idan wahayi ne ban da ja, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Idan wahayi ne ban da ja, amma idan har wannan shawara ne ake tattaunawa akan shi, to ni ina da ta cewa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ba wahayi ba ne, kana iya tattauna matsalan. To ya Rasulullah, tunda an ce ba wahayi ba ne, ina iya tattauna matsalan. Ya Rasulullah, ba ni ya kamata a aika ba. Dalilin da yasa na ce ba ni ya kamata a aika ba ya Rasulullah, saboda ni ɗin nan ni ba Quraishi ne tabbas, amma ɗan ƙabilan Banu Adi. To ƙabilan Banu Adi ɗin nan ƙabila ce wacce kusan sun ƙare ma yanzu a Makka. Yau ƙabila na sun ƙare yanzu, ban da dangi a Makka. Idan na je Makka yanzu da sunan wai zan kai saƙo, za su iya kama ni su kashe ni. Yau shawarar da nake bayarwa, a aika da wani mutum wanda yake Baƙuraishe kuma yana da dangi masu ƙarfi a Makka. Shi ne ce, ya Rasulallah, ni in an tambayi shawara na zan ce Usman ɗan Affan radiyallahu an. Usman Baƙuraishe ne, sannan yana da ƙabila masu ƙarfi, su ne Banu Umayya. Su ne kusan a cikin ƙabilan Makka gaba ɗaya babu wata ƙabila daga cikin Ƙuraishawa masu haɗin kai kamar su. Kuma haka ne. Shine sai manzon Allah ya ce wannan shawara taka tayi. Sai manzon Allah ya tura Usman ɗan Affan radiyallahu anhu domin ya kai musu sako ga Muhammadu nan da sahabbansa sun zo za su yi aikin hajji, ba sun zo yaƙi ba ne. Sai Usman ɗan Affan sai ya tafi. Da ya tafi, kafin ka ankara labari ya watsu cewa kafiran Makka sun kama shi har sun kashe shi. Shine a lokacin nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa a wajen wata itaciya. Wasu na cewa itaciyar magarya, wasu na cewa itaciyar kurna. Annabi ya tara su gaba ɗaya su zo su yi masa mubaya'a akan mutuwa gaba ɗaya, in ma a ɗauko fansan Usman bin Affan ko duk su ƙare. Haka aka yi. To kafin ka ankara su kafiran Maka sun ji labari cewa ga Muhammad ya ɗauki alwashi, ya ɗauki ainihin mubaya'a ga sahabbansa akan mutuwa. Shine suka turo 'yan saƙo a zo a yi sulhu, wanda sulhu nan shine shahararren sulhu wanda ana kiran shi sulhul Hudaybiyya. An gane? To amma Usman bin Affan lokacin da ya je nan wajen, danginsa sun amshe shi hannu biyu, kuma suka ba shi kariya, har ma suka ce to idan yana so ya zo ya yi aikin hajji, in yana so ya zo ya yi ɗawafi, ya yi duk abin da zai yi, za su ba shi kariya, amma su ba za su yarda Muhammadu ya shigo Makka ba. Idan Muhammadu ya shigo Makka, wannan abun kunya ne ga Ƙuraishawa.
An gane, za a rubuta a cikin tarihinsu cewa sun kori mutum daga Makka kuma gashi ya dawo cikin izza ya shiga cikin garinsu. Su ba za su yarda ba. An gane ko? Amma shi tunda ya samu danginsa sun ba shi kariya, to ya zo ya yi dawafi. To in kai ne ka samu wannan gata fa, an ce ka zo ka yi dawafi, an gane ko, ba mai taɓa ka. Shin za ka yi ko ba za ka yi ba? To shine Usman bin Affan radiyallahu an da aka ce ya zo ya yi dawafi amma ba za a bar Muhammadu ya yi ba da sahabbansa. Shine sai Usman ya ba da wannan amsa din. Ya ce me? Ma kuntu li af'ala.
ما كنت لأفعل حتى يطوف به رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wallahi ni ban kasance zan aikata wannan dawafi ba, wallahi ba zan yi ba har sai manzon Allah ya yi. An gane? Wannan me yake karantar da mu? Sahabbai sun san darajar manzo sallallahu alaihi wasallam kuma suna mutunta shi fiye da kansu da duk wani abin da suka mallaka a duniyan nan. Manzon Allah ya fiye musu komai. Suna ɗabbaka wannan hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, imanin ɗayan ku baya cika har sai na kasance na fi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa, fiye da ainihin kansa da mahaifinsa da 'ya'yan shi da mutanen duniya gabaki ɗaya. A lokacin ne za a ce imanin mutum ya cika. So haka ya ce ban kasance zan yi ɗawafi ba har sai manzon Allah ya yi ɗawafi sallallahu alaihi wasallam. To duk dai wannan yana nuna mana, Shehu Dan Fodiyo ya kawo wannan dan ya nuna mana fifita sunnan manzon Allah, fifita hadisin manzon Allah akan ra'ayin kowaye daga cikin mutane. An gane? Kaga mai wannan magana sahabi ne. To ina kuma inda tabi'i ne? Min babi aula ko? Ina kuma inda tabi'i tabi'i ne? Na'am.
وقال علي رضي الله عنه:
Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce
لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس.
Ban kasance zan bar sunnan manzo ba ga maganar ɗaya daga cikin mutane. Wannan ya faru ne lokacin da aka samu saɓani tsakanin Aliyu bin Abi Talib, ina ganin da Umar ne ko da Usman, kan matsalan aikin hajji. Umar a zamaninsa ya sanya doka kada kowa ya ce zai yi ifradi. In mutum zai yi aikin hajji, kada kowa ya ce zai yi kirani ko tamattu'i. In dai mutum zai yi aikin hajji kawai ya yi ifradi, shekara mai zuwa ya zo ya yi umra. Kada mutum ya zo a shekara ɗaya ya yi aikin hajji ya yi umra. Idan a shekara ɗaya mutane suna aikin hajji suka yi suna umra, shi Umar a irin nashi tunani za a wayi gari shekara mai zuwa a ce Makka babu kowa, duk mutanen duniya sun zo sun gama yin aikin hajji sun gama umra. To tunda sun gama aikin hajji sun gama umra, to shekara mai zuwa zai zo Makka ba wanda ya zo yin aikin hajji. An gane? Shi kuma Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita mathabatan linnas. A lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama makoma ga mutane, mathaba shine marji, inda ya zama duk shekara za a ringa zuwa, kullum kullum za a ringa zuwa. To in an ce mutanen duniya gaba ɗaya kowa ya zo ya yi aikin hajji ya yi umra a shekara ɗaya, to zai zama masabatan linnas. To shine Umar sai ya hana yin tamattu'i, ya hana kirani. An gane? Saboda wannan ya ce a ringa yin ifradi. Sai Aliyu bin Abi Talib ya zo ya yi harama a gaban Umar, ya yi harama da aikin hajji da umra. Sai Umar ya ce ba na hana ba? Ya ce to kaiwa, wallahi ba zan bar sunnan manzan Allah ga maganar kowa daga cikin mutane ba, kowa ya kai. Manzan Allah ya yi magana ka ce ka hana, wane ne kai? Kun gane? Haka bin nisba zuwa ga manzan Allah, in dai manzan Allah ya hana abu, to kowane ne kai baka isa ba. An gane? To kaga wannan yana nuna mana wato wa'annan bayan Allah sun fahimci musulunci da kyau, sun gane wane ne Allah ya turo ya bayyana mana addini. Duk wani mutum in dai malamin addini ne, in malami ne shi, ya zo ne kawai ya zama wakili na manzan Allah, ba shi ba ne manzan Allah. Ballantana a ce wai a ringa fifita maganansa akan maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mafi yawan mutane har yau har gobe ba sa iya bambanta tsakanin manzan Allah da malami. Saboda mutumin da zai ajiye hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki maganar wani malami ya aiki da shi, to ma'anan wannan abin nashi kamar yana so ya ce ne la ilaha illallah, wannan malami rasulullah shine. Saboda Allah cewa yi fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, in kuna jayayya cikin komai ku mayar da wannan jayayya zuwa ga Allah da manzo. To kai sai a naka fahimta sai ka ce in muna jayayya mu mai da shi zuwa ga Abu Hanifa, mu mai da shi zuwa ga Malik, mu mai da shi zuwa ga Shafi, mu mai da shi zuwa ga Ahmad. Sai kai watsi da maganar manzon Allah. To wane ne manzon ka yanzu? Lisanul hal ɗinka ka ajiye manzon Allah gefe guda, ka ɗauki Abu Hanifa, ka ɗauki Malik, ka ɗauki Shafi, ka ɗauki kaza. An gane? To kaga dai maganar Aliyu yana raddi ga sahabi wanda shine mai mukami na biyu a duniya bayan annabawa. Bayan annabawa sai Abubakar, sai wa kuma? Sai Umar. To Aliyu ya gaya mai ce wallahi tallahi ba zan taɓa ajiye sunnan manzon Allah don maganar kowa daga cikin mutane ba. An gane? Na'am.
وقال ابن عباس رضي الله عنه:
Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce:
النظر إلى رجل من أهل السنة يدعو إلى السنة.
Kallo zuwa ga mutum daga cikin Ahlus sunna, kallon kawai yana kira zuwa ga sunna. Ka kalli mutum Ahlus sunna, wannan kallon kawai yana kiran ka zuwa ga sunna. Shin haka ne ko ba haka ba? Amma fa da sharaɗin Ahlus sunna mai tadbiki, ba wai Ahlus sunna a baki ba. Ka kwashe gemu, kana jan wando a ƙasa, ga alkyabba nan yana jan ƙasa, duk yayi ƙura, babu wani alaman sunna tare da kai. An gane? Yaya za a yi mutum ya kalle ka har ya tuna da sunna? An gane? Akwai wani karin magana na malamai da suke cewa khairukum man zakarakum billahi ru'yatuhu wa zada fi ilmikum mantiquhu. Fiyayyanku akwai wanda ganin shi yake tunatar da ku Allah. Idan ka manta da Allah sai ka kalle shi, zaka tuna da Allah. Sannan furucinsa yana ƙara muku ilimi. To idan mutum ya zamanto baya tadbiki, an gane, babu wani alaman sunna a jikinsa, yaya za a yi kallon shi ya tunatar da kai sunna? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To nan kenan ana nufin Ahlus sunna wanda yake mai tadbiki. An nazaru ila rajulin min ahli sunna yad'u ila sunna.
وينهى عن البدعة.
Kallo zuwa ga mutum daga cikin Ahlus sunna yana kira zuwa ga sunna, sannan kuma yana hani ga bid'a.
وترك بدعة أفضل من عبادة سنة.
Barin bid'a ya fi ibadan shekara guda. Mutum ya bar bid'a guda ɗaya, ka bar bid'an maulidi ya fi ibadan shekara guda. Ka bar bid'a na ainihin Ashura da suke na cika ciki ya fi ibadan shekara guda. Ka bar bid'a na sadakan 7 da sadakan 3 da sadakan 40 ya fi ibada na shekara guda. Ka bar bid'a na zaman makoki ya fi ibada na shekara guda. An gane? Ka bar bid'a na ainihin sa farin kyalle kana zagaya shi kana cewa Allah na sauka, Ibrahim Inyas na sauka, manzan Allah na sauka, kaza, ya fi ibadan shekara guda. Duk wani abu da aka ce bid'a, an gane ku, barin shi ya fi ibadan shekara guda. An gane? Wa tarku bid'atin afdalu min ibadati sana. Kaga wannan sai ƙara tabbatar mana da wannan ƙa'ida na usulul fiqi, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tun kuɗe barna ana gabatar da shi akan janyo maslaha. An gane? Barin bid'a dar'ul mafasid ne, shi kuma aikata ibada menene shi? Jalbul masalih. An gane? Na'am.
وروي عبد الله بن عمر يدير ناقته في مكان.
Yau mutumin da yake so ya ga wannan asarin na Ibn Abbas ya duba cikin abin nan Talbis Iblis na Ibn al-Jauzi. Wannan asarin yana cikin Talbis Iblis na Ibn al-Jauzi, Allah ya masa rahama. Sannan an ga Abdullahi bin Umar radiyallahu an yudiru naqatahu fi makanin, yana gewaye taguwansa a wani waje. Kawai an gan shi kawai akan raƙumi yana ta zagaye wani waje.
Yana zagayawa, yana zagayawa. Na'am.
فسئل فقال.
Sai aka tambaye shi, me yasa kake ta zagaye wannan wajen?
فقال: لا أدري.
Sai ya ce, la adri. Ni ma wallahi ban san dalilin da yasa nake zagayawa ba.
إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله ففعلته.
Yace na ga manzon Allah yana yi ne, ni ma nake yi. Ban san dalili ba. Kawai na ga annabi yayi, ni ma na yi. In dai annabi ya aikata abu, na san babu cutarwa kawai. Eh, amma inda wani malami ya aikata, zan ce akar maka Allah, na ga ka zagaye nan, me yasa? An gane? Amma shi manzon Allah in na ga ya aikata kawai in aikata, na san kawai alkhairi ne kawai. Yawwa, rayuwar manzon Allah gabaki ɗayan shi addini ne. Amma rayuwar malami fa zai iya yiwa a samu wasu kurakurai a cikin rayuwarsa. Saboda haka ba a rufe ido a yi ta bin kowane mutum duk darajar shi. Manzon Allah ne kaɗai ke da wannan gata ɗin. Kaga Abdullahi bin Umar bai tsaya ya binciki dalili ba kawai. Ya yi aiki da ayan nan ne kawai, iza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. An gane wannan ko? Na'am.
وكان ابن مسعود رضي الله عنه يقول:
Eh, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara musu yarda, ya kasance yana cewa
القصد في السنة خير من الاجتهاد في البدعة.
Wato tsakaitawa a wajen sunna, mutum ya tsaya tsaka-tsaki, babu guluwi, babu tafrit. An gane? Ya tsaya tsaka-tsaki. To shi wannan tsakaitawa a cikin sunna ya fi alkhairi fiye da ƙoƙari a cikin bid'a. Mutum ya dage, ya dage akan bid'a, babu sassauci. To gara mutum ya tsakaita akan sunna. An gane? Kaga da wannan shi yasa ƴan khawarij annabi ya gaya mana, ɗayan ku idan ya ga sallansu zai wulaƙanta nashi, in ya ga irin tsayuwan shi zai wulaƙanta nashi, amma suna fita daga musulunci kamar yanda ainihin gashi ke, kamar yanda kibiya ke fita daga abin harbawa. An gane? Kaga a wajen sallah da wajen karatu da wajen kaza, ƴan khawarij sun fi sahabban manzon Allah. An gane wannan? Annabi ya gaya masa sahabbai, ɗayan ku idan ya ga irin ibadansu, in ya ga irin ƙiyamun lailinsu da karatun ƙur'anin shi, zai rena nasu. Amma kuma suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya ke fita daga abin harba shi. Kenan a nan wajen yawan ibada ne ake dubawa ko kuma dacewa da sunna? Amma su wane ne suke duba yawan ibada a wajen yaban mutum? Awam, amawa, ko ba yan bid'a ba. A cikin Ahlus sunna zai iya yiwa masallacin nan ma a samu wani ya ce wane in a wajen karatu ne sai masallaci kaza, amma a wajen ɗabbaka addini yadda ya kamata sai waje kaza. Ko ba gane ba? In kana so ka yi karatu akwai yadda zaka zo ka yi, amma kana so ka ga yadda ake yin addini da gaske sai masallacin wani. In an bashi kyautan waya zai ba da kyautan shi ya fashe da kuka. To wannan in ba mai imani ba waye zai wannan? Sannan kuma in ana sallah, billahi lazi ko ka gaji baka hutawa. To wannan in ba ƙarfin imani ba, duk Najeriya akwai mai imani irin wannan? Ina fatan gane. To kaga irin wannan su mutane suna rudewa da irin wayannan abubuwa. An gane? Ko da ya saba ma sunna, in dai mutum na yi to ya gama da su. Kuma duk abin da ya nema in ya fashe da kuka ya ce kuɗi kaza za su bashi. Su mutane suna ruɗuwa da zahiri ne. In kana so ka mori mutane ka yi guluwi, ka wuce gona da iri, za a ce duk duniya ba mai imaninka. An gane? To amma mutumin da ya fahimci salafiya ba na yake dubawa ba, nan yana duba dacewa da sunna ne kaɗan mai amfani. Ka bauta ma Allah yanda ya dace da sunna. An gane wannan ko? Ya fi alkhairi gare ka da ka tara bidi'o'i. To an zo ana sallan idi, ana sallan idi, liman yana huɗu ba bayan an idar da sallan idi. Wani mutum yana da uzuri zai tashi, yan hizba sun ce wallahi ba za ka motsa daga nan ba. Ya ce wallahi zan tashi, suka ce wallahi baka isa ba. Wannan dan hizba ya kama hannun dama, wannan ya kama hannu, kici kici kici. To yanzu wannan abin da suka aikata ya dace da hadisi? Ya saba ma hadisi. Hadisi ingantacce, manzon Allah bayan an gama sallan idi ya ce mun riga mun idar da sallan mu, wanda ya so ya saurari huɗu ba ya saurara, Wanda bai so ya saurara ba, ba dole ba ne. Ina fatan gane. To amma yanzu in wani ya zo ya ce wallahi shi yasa masallacin malam wani ke burge ni, billahi lazi in an fara huɗu ba dole sai ka tsaya ka ji imani. To a ina ka taɓa samun imani ya saba ma sunna? Babu. To dole ne mu karanci addinin mu. Su yanzu akwai mutane in ana maganar imani to akwai masallacin imani, in ana maganar karatu zunzurutu akwai masallacin karatu, akwai masallacin malam mai imani, malam mai karatu. Ko ba komai kawo wannan ba, jahilci na fahimtar addini. Kamar yadda manzon Allah ya ce wa sahabbansa, za ku wulaƙanta sallan ku in kun ga na khawarij, amma khawarij kuma ƴan wuta ne. Wannan yawan sallan su, yawan kaza din su bai sa sun shiga aljanna ba. An gane? Ashe ba yawaitawa ba ne, dacewa da sunna shi ake dubawa. Amma mafi yawan mutane cito in kun ce ko Ahlus sunna ne, masallatai nawa kuka gina, makarantu nawa kuka gina? Wai alaman gane gaskiya iya ginin da kai kenan. A nan wajen kenan mai kuɗi ya fi kowa imani. Yanzu akwai mai kuɗin da yana da gidaje sun fi 50 a garin Kaduna. Kai kuma talakan da baka da gida, da ka yi magana ce wallahi Alhaji wane ya fi ka imani, gwamna wane da kake zagi ya fi ka, gidajen gwamna sun kai 50, kai ina naka? Ashe kenan da yawan gine-gine ake gane gaskiya ko rashin gaskiya. Na gina asibiti, na gina makaranta, na gina kaza, sai ba kowa imani. An gane? To kaga wannan shine ilimin amawa masu ƙarancin ilimi. In kana da kuɗi, kai wani ma fa ya ce wallahi tallahi shi wallahi akwai wani malami yana sha'awan sauraren shi. Me yasa? Wallahi in zai wa'azi yana riƙe wani waya, zazzafan waya. Wannan zazzafan waya shine yasa kawai wallahi yake jin daɗin sauraren shi, yana burge shi. Ina fatan gane wannan. To kaga ashe su amawa ba ma suna kallon dacewanka da Qur'ani da hadisi ba ne ba. Eh, wani zai kalli irin motan da kake hawa ne, wani irin hulan da kake sawa, mai kyalli ne ko ba mai kyalli ba ne. Shi wallahi wani aini shi yasa ni in zai yi wa'azi fa sai na je. In kana so ka sani kila yana fahimtar sunna ne, ce wallahi hulan shi kawai, hulan kawai ta kai ainihin 100,000 da wani abu. Dalilin shi kenan. Allah shi kiyaye. An gane wannan? Na'am.
وقال أويس القرني رحمه الله في وصيته لهرم ابن حيان رحمه الله.
Yau wannan magana na ainihin Abdullahi bin Umar ne ko? A Ibn Mas'ud. Imamu Darimi ya ruwaito a cikin ainihin sunan ɗin shi. Babu karahiyatul akhadh bir ra'ayi. Babun karhancin yin riko da ra'ayi. Na'am, wa qala Uwaisul Qarni. Na'am.
رحمه الله في
Uwaisul Qarni, Allah ya masa rahama, ya ce
في وصيته لهرم ابن حيان رحمه الله.
A cikin wasiyansa ga Haram bin Hayyan, Allah ya masa rahama.
إياك أن تفارق الجماعة.
Ka shedinka daga rabuwa daga jama'a. Ka shedinka a ce kai ka rabu da Ahlus sunna wal jama'a.
يعني جماعة اتباع السنة.
Yau in baka san jama'an da ake nufi a nan ba, ana nufin jama'a masu bin sunna. In dai kaga jama'a suna riko da sunna, suna yaƙi da bid'a, duk inda suke kai riko da su, ka zauna tare da su. An gane? Kenan alaman mutanen da zaka haɗa kai da su, menene alaman su? Ya zamanto suna riko da bid'a kuma suna yaƙi da me? Suna riko da sunna, suna yaƙi da bid'a. In ka zo ka gansu a Najeriya, a Niger, a Iraki, a Iran, a ina ko ina suke, babu ruwanka da inda suka fito, babu ruwanka kuma wani malami ne kai. Kawai ma'auni kawai shine mutanen da suke bin sunna kuma mutanen da suke yaƙan bid'a. To saboda haka wato kashedinka shine ke cewa iyyaka an tufariqal jama'a, kashedinka daga rabuwa da jama'a, wato ma'ana jama'a masu bin sunna kuma suna nisantan bid'a. To jama'a masu kirkiro bid'a fa kuma su guji sunna, zaka haɗa kai da su? Ya hukuncin masu cewa to kuma a zo a haɗa kai da jama'an da an tabbatar da suna ƙirƙiro bid'a ne sannan kuma suna faɗa da sunna?
Cewa a haɗa kai da su a manta da bambance-bambance. Yaya? Mutum ne yana da awon sunna sai ce amma fa lokaci yayi yanzu a haɗa kai da 'yan shi'a, duk wani bambanci tsakaninmu da su a ɗan manta, na ɗan je wani taro, na ɗan zauna da su, na ga sun ɗan sassauta, saboda haka ina ganin yanzu za mu iya haɗa kai da 'yan shi'a mu yi addini. Shin mun taɓa ganin magabatanmu sun haɗa kai da 'yan bidi'a sun yi addini? A ina aka taɓa ganin magabata, sahabbai ko tabi'ai ko tabi'i tabi'in, sun haɗa kai da 'yan bidi'a sun yi addini? Bai yiwuwa. Alkhabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Ƙwarya ta bi ƙwarya. An gane? Yawwa. Duk wasu abubuwa masu datti su bi juna, abubuwa masu tsarki su ma me su bi juna. Ba zai yiwu a haɗa alade da rago a waje ɗaya a yanka a ce za a dafa za a yi walima da shi ba. Idan an dafa alade da rago aka ce za a yi walima, to wane ne zai more a ciki? Wani ɓangare zai more? Mai alade. Idan kai mai rago ka ce kana jin kyama, zai ce to ka bar min da ragon da aladen zan cinye. Ƙwarai da gaske. Ai da zaran Ahlus sunna ya haɗu da ɗan bid'a, mai cutuwa shine Ahlus sunna. Idan mai farin kaya ya haɗu da mai injin oil a jikinsa ko ina gaba ɗaya suka haɗu suka rungumi juna, waye zai cutu? Idan ka zo ka yi fushi ka ce baka son rigan, shi wannan mai injin oil zai ce me? Yana so. Saboda haka da zaran ɗan bid'a ya haɗu da Ahlus sunna, Ahlus sunna zai cutu. Da zaran fasiki ya haɗu da mumini, mumini zai cutu. Shi yasa ƙwarya ta bi ƙwarya. Shi ya sanya mai ahalari ya fito fili yayi magana, wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu li ghairi darura. Baya halarta ga mutum yayi abota da fasiki ko zama da shi ba tare da lalura ba. Amma sai wani ya zo ya gaya ma da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan ƙadariya da 'yan jabariya da 'yan mutazilawa da 'yan khawarij da 'yan jama'atu takfir da 'yan hizbut tahrir da 'yan sururiya da 'yan haddadiya da 'yan ikhwanul muslimin da 'yan qur'aniyun da 'yan ahmadiyya, a zo a haɗu a tafi tare saboda ƙur'aninmu ɗaya ne, alƙibla ɗaya muke kallo, Ubangijinmu ɗaya ne, manzanmu ɗaya ne, kaza ɗaya ne. Sai su ce maka wai abin da ya raba, abin da ya haɗa mu ya fi yawa fiye da abin da ya raba mu. Abin da ya haɗa mu ya fi yawa fiye da abin da ya raba mu. Saboda haka mu manta da bambanci. Mutumin da ya kira zuwa ga irin wannan yana neman ka da alkhairi ko zai cutar da kai? Zai cutar da kai. Kamar mutum ne ya ce da kai da alade mai da rago da alade mai bambanci. Bambancin kaɗan ne. Alade na da ƙwayan ido, shi ma rago na da shi. Alade yana da fuska, rago yana da shi. Alade yana da ƙafa huɗu, rago yana da shi. Alade yana da fata, rago yana da shi. Bambancin alade da rago kaɗan ne, shine akwai ɗan kitse wanda babu shi a rago. An gane wannan ko? Akwai ɗan kitse wanda babu shi a rago, shine bambanci. Sannan kuma rago yana da ƙaho, wannan ba shi da shi. Kaga abin da ya raba kaɗan ne, amma abin da ya haɗa ya fi yawa. Ba sai a manta da bambanci ba. To wannan shine tunani na mutanen da ke kira zuwa ga taqrib, cewa a manta da bambanci. Amma in muna so mu gane addinin musulunci bai taɓa cewa da mutumin banza da mutumin kirki su dinga haɗuwa su cakuɗe suna kwanciya a waje ɗaya ba. Kowa ya nemi gefensa. An gane wannan ko? Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabith min at-tayyib. Allah bai kasance zai bar muminai akan abin da kuke kansa ba, har sai ya rarrabe al-khabith min at-tayyib. Sai Allah ya rarrabe datti daga mai tsarki. Allah rarrabewa yake yi. Allah zai ware datti gefe guda, mai tsarki gefe guda. An gane? Dattin sai a zubar da shi, mai kyan sai a yi amfani da shi. Fa amma zabat fa yazhabu Juhfa, wa amma ma yanfa'u nas fa yamkusu fil ard. An gane?
Kaga shi kumfa ɗin nan yana tafiya a banza, amma abin da zai amfani mutane sai ya tabbata a doron ƙasa. To saboda haka misalin bid'a shine kumfa, shi kuma abin da zai amfani mutane shine sunna, shine musulunci. Saka ba a ahli sunna baya taɓa zuwa ya ce zai haɗa kai da yan bid'a. An gane? Idan ahli sunna ya haɗa kai da yan bid'a, to wanda zai cutu shine ahli sunna. Za a lalata ma ahli sunna aqidansu, kuma za a hana ahli sunna karantar da aqida. Idan ka haɗa kai da yan shi'a, za ka zo kana wa'azi a gaban yan shi'a cewa shi'anci bai da kyau? Za ka zo kana hana mutane zagin sahabbai? Za ka zo ka yi wa'azi akan aƙidan shi'a a yi hankali da su? Da zaran ka haɗa kai da mutum, dole ne ka ɗaga mai ƙafa, dole ne ka daina sukan shi. To in ka daina sukan shi, ka ga ɓarna kenan, ka yi shiru. Ya hukuncin mutumin da ya ga ɓarna ya shiru? Eh, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ko me yasa aka tsire wa bani Isra'il ta harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan saboda sun saba ma Allah kuma sun kasance suna ta'addanci. Wani sabo suka yi, wani ta'addanci suka yi? Sai aka ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Sun kasance ba sa hana junansu miyagun ayyukan da suka aikata. Ashe idan za mu zauna da kai, sai aka ce kowa a yi mishi uzuri akan kurakuransa. Shin an yi aiki da wannan aya? Shin wannan aya me ya ce? Idan kana tare da ɗan uwanka kaga yayi kuskure, ka gyara mai ko kuma ka yi masa uzuri? Ka gyara mai. Idan ka zo kai shiru kai masa uzuri fa, me Allah zai maka? Allah zai tsine maka. An tsine wa bani Isra'il saboda kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ko sannan kuma ga hadisi ingantacce, annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Duk wanda ya ga abin kyama daga cikin ku ya canza da hannunsa. Shin da bid'a da saban Allah wanne yafi zama abin kyama? To idan mutum yana zina sai ka mishi wa'azin zina ba kyau, amma yana bid'a sai ka sakaya, sai ka rufa masa asiri ba gaya mai gaskiya ba. Shin a nan yaya abin yake? Ai idan ka ga dan uwanka na bid'a, shine yafi cancanta ka fito ka gaya masa gaskiya. Maganan cewa wai a zo a haɗa kai da shi a manta da bambanci, wannan wani irin cin amana ne, wani irin cutarwa ne. An gane, ka cutar da wannan bawan Allah, don wannan bawan Allah ya dumfari hanyar wuta, kai baka nuna masa ba. An gane wannan ko? Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata ƴan uwa su fahimta. Masu kira zuwa ga haɗin kai ba suna kira ba ne zuwa ga taimakonka. Kai kana zagin sahabbai, sai wani ya ce a haɗa kai da kai a yi shiru. A nan wajen a duniya ka huta, amma a lahira fa? Kai kana inkarin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya ce a ɗaga ma ƙafa a yi shiru saboda abin da ya haɗa muka za yana da yawa. A nan duniya ka huta, ba a yi maka raddi, amma gobe kiyama fa? Amma da ya maka raddi, ka ji zafi a duniya, abin ya yi maka zafi, ya maka raddi, ya gaya ma gaskiya, wannan aƙida taka kafirci ne, ko wannan aƙida taka ba ta da kyau, za ta kai ka wuta. An gane, ya gaya ma gaskiya da daɗi ba daɗi, har ya zamanto ya sanya ka sha wannan magani ka warke, ka zo ka fahimci sunna. Shin gobe kiyama za ka gode mai ko ba za ka gode mishi ba? Za ka gode mishi. An gane wannan ko? Na'am.
فتفارق دينك وأنت لا تشعر.
Iyyaka an tufariqal jama'a fa tufariqa dinaka wa anta la tash'ur. Kun ji? Ka shedinka, kada ka rabu da jama'a, kada ka rabu da Ahlus sunna wal jama'a, kada ka rabu da yan salafiyya, sai ka rabu da addinin ka alhali baka sani ba. Kenan idan mutum ya rabu da Ahlus sunna, zai rabu da me? Zai rabu da addini. An gane? Wa ya faɗi wannan? Nasiruddin Albani? Ibn Baz? Wa ya faɗa? Fatufariqu dinaka, wanda ya faɗi wannan tabi'i ne shi. Wasu malamai suna cewa yana daga cikin khairu tabi'in. An gane? To Uwaisul Qarni shi yake gaya ma, yake wasiya ga Haramu bin Hayyan, ka shedinka daga rabuwa da jama'a. Sai aka ce bi ma'ana jama'a masu bin sunna suna nisantan bid'a. Idan ka rabu da su, fatufariqu dinaka wa anta la tashkur, Sai ka rabu da addininka alhali baka sani ba. Na'am.
فتدخل النار يوم القيامة في أول من دخل.
Sai ka shiga wuta gobe kiyama cikin farkon masu shiga wuta. In kana so ka zamanto farkon mai shiga wuta, to ka rabu da Ahlus sunna wal jama'a. Amma kana so ka zama farkon mai shiga aljanna, to ka yi alaƙa tare da Ahlus sunna wal jama'a. An gane wannan ko? Na'am.
وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله.
Kaga Allah ta'ala na cewa a cikin Alqur'ani: wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, sai wuta ya shafe ku. Idan mutum yana karkata zuwa ga 'yan bid'a, ina za shi? Me zai shafe shi? Wuta. Shin 'yan bid'a masu adalci ne ko azzalumai ne su? Azzalumai ne. So da duk mutumin da ya sanya addini inda bai dace ba, ya zama azzalumi. Dama shi bid'a shine wada'u shay'i fi ghairi mahallihi. To dan bid'a ya sanya addini inda bai dace ba, ya sanya aqida inda bai dace ba, ya sanya ibada inda bai dace ba, ya sanya mu'amala inda bai dace ba, ya sanya manhaji inda bai dace ba. To a nan wajen zai zamanto daga cikin masu shiga wuta. An gane? Shin zahirin wannan magana na Uwais yana kira zuwa ga haɗin kai da 'yan bidiya ko rabuwa da su? Rabuwa da su. Na'am.
وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله.
Umar ɗan Abdulaziz, Allah ya masa rahama, shi ma tabi'i ne, yana cewa:
سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وولاة الأمر من بعده سننا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mai sunanan. Manzon Allah ya sunnanta sunanan, sunnoni da yawa. Wa wulatul amr min ba'dihi sannu sunanan, suma majibinta al'amura wanda suka jibinci al'amura bayan manzon Allah ya bar duniya, irin su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, Allah ya ƙara musu yarda, su ma sannu sunanan, sun sunnanta sunnoni.
الأخذ بها تصديق لكتاب الله.
Yin riko da ita gaskatawa ne ga littafin Allah. Ko ka gaskata wa mai shaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Yin riko da shi wato gaskatawa ne ga littafin Allah.
واستعمال بطاعة الله.
Kuma aiwatarwa ne ga da'a na Allah.
وقوة على دين الله.
Kuma ƙarfi ne ga addinin Allah. Me yasa ya zama to ƙarfi ga addinin Allah? Saboda kayi biyayya ga Allah, kayi biyayya ga manzon Allah a cikin wannan al'amari.
ليس لأحد تغييرها ولا تبديلها.
Wani mutum wani ɗaya bai da iko ya canza ta ko ya musanya ta. Ba mutumin da yake da iko ya canza sunna ta Allah, sunna ta manzon Allah, ko sunna ta wulatul umur, sunna ta salafus salih. Babu wanda yake da iko ya canza ta ko ya baddala ta.
ولا النظر في رأي من خالفها.
Ko kuma nazari ga ra'ayin wanda ya saba mata. Inda ka san wannan mutumin ya saba ma sunnan manzon Allah, wannan mutumin ya saba ma sunnan salafus salih, an gane? Wato babu kyau ka tsaya kana ma yin wani nazari ga ra'ayin wannan mutumin. Duk ra'ayin da ya saba ma ra'ayin manzon Allah ba a sauraren shi. Duk ra'ayin da ya saba ma ra'ayin salafus salih ba a sauraron wannan ra'ayi. Shin da mutane sun fahimci wannan ra'ayi, za a fada cikin bid'a? A'a. Zai zama to muna yin addini ne tantagariya, tsarkakakken addini wanda babu wani ainihin gurɓata a cikinsa. Addini ne wanda ya zo first class daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene hujjanka? Sai ka ce Allah ne ya ce, manzon Allah ne ya ce, sannan salafus salih, sahabban manzon Allah sun yi ijma'i akan shi. Kaga baka da matsala cikin addininka, amma kuma kana addinin da baka da salaf a cikinsa. In an ce maka me yasa kake kaza, baka da wani magabaci a kansa. In an ce me yasa kake taƙalidi ga Imam Malik, kana inkarin hadisai ingantattu, kana da salaf? Shin daga cikin sahabbai waye karantar da kai ka riƙe wata mazhaba guda ɗaya? Daga cikin sahabbai waye karantar da kai ka riƙe wani Imam, ka ce kawai shi kaɗai zaka riƙe maganarsa, ka ringa kushe sauran imamai? Shin waye karantar da kai ka riƙe malami guda ka ringa kushe sauran malaman sunna? A je wajen malam wani a yi karatu, kada a je wajen malam wani a yi karatu. Alhali dukansu gaba ɗaya malamai ne, salafawa ne, aƙidansu ɗaya, manhajinsu ɗaya. A ina ka samu wannan? Shin karantarwar sunna ne? Shin mai irin wannan tunani yana tunani ne na salafanci ko tunani na hizbiyanci? Ahlus sunna A Kaduna, Ahlus sunna a Kano, Ahlus sunna a Sokoto, duk inda suke ƴan uwan juna ne. An gane wannan? Ƴan uwan juna ne gaba ɗaya. Duk inda ka ji mutum aqidan ku ɗaya, manhajin ku ɗaya, ko da kai a cikin ranka bai maka ba, amma aqidan shi ya ma, ai kuna tare. An gane wannan ko? To kaga wannan shine abin dubawa, menene aqidan shi, menene manhajin shi, duk ɗaya muke. To haramun ne ka kore wasu mutane daga gare shi. In ko ka kore, to ka san ba kana karantar da sunna ba ne, kai dan hizbiya ne kai. An gane wannan ko? Amma idan malami ya zamanto yana da wani aqida wanda ya saba ma sunna, yana da wani manhaji wanda ya saba ma sunna, ko yana yin wani ibada wanda ya saba ma sunna, an masa nasiha bai gyara ba, ka kore mutane daga gare shi, ka yi laifi? Zaka iya fitowa fili ka je ma gidan rediyo ka kore mutane, ka ce a daina sauraron wani dan bid'a ne, baka yi laifi ba. Na'am.
من اقتدى بها مهتد.
Duk mutumin da ya koyi da hanyar magabata, da hanyar manzon Allah da magabata, to wannan mai neman shiriya ne. An gane? Duk mutumin da ya koyi da ita mai neman shiriya.
ومن انتصر بها منصور.
Duk wanda ya nemi taimako da ita za a taimake shi. La tazalu da'ifatu min ummati alal haqqi mansura la yadhurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta taquma sa'a. Saka duk wanda ya nemi taimako da hanyar magabata za a taimake shi.
ومن خالفها واتبع غير سبيل المؤمنين.
Duk wanda ya saba ma wannan hanya, ya bi hanya wanda ba hanyar muminai ba,
والله الله ما تولى.
Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta,
وأصلاه جهنم.
Kuma zai kona shi a jahannama.
وساءت مصيرا.
Wannan hanya ta munana ta zama hanya. An gane? Wanda ya saba mata sai bi hanya ba hanyar muminai ba. Wani hanya ne hanyar muminai? Shine littafin Allah da sunna akan fahimtan sahabbai. Man kana ala misli ma ana alaihi al-yawm ashabi. Ba ka annabi ya faɗa ba? Wato alaman shiriya shine wanda ya kasance akan kwatankwacin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Idan fahimtanka ya saba wa fahimtan sahabbai, to ka tabbatar duk yawan sallanka ba zai amfane ka ba. Yawan azuminka, yawan zakkanka, yawan gina masallacinka, yawan hidimanka ga musulunci ba zai amfane ka ba. An gane wannan ko? Allah zai jibinta maka abin da ya jibinta. Amma idan aqidanka, ibadanka, mu'amalanka, sulukinka ya dace da hanyar sahabban manzon Allah, to haƙiƙa ka samu dacewa. Shi yasa duk mutumin da ya zo da abu saɓanin na sahabbai, ko wane shi, ko da kana sha'awan shi, ka yi fatali da shi. Yanzu riko da mazhaba ɗaya hanyar sahabbai ne? Hanyar wane ne? Hanyar jahiliya ne. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma qala burhana. Su mutanen jahiliya ba sa tambayan ka hujja, su kawai in kuna tare kuna tare. Wannan ƙabilan mu ɗaya da shi, ko wannan unguwar mu ɗaya da shi, ko wannan ɗan uwana ne, in ana faɗa da shi kawai zan shiga, kuma zan shiga in taimake shi, mu tsaya mu yi ma wancan dukan tsiya. Sai bayan mun gama dukan shi mun mai jina-jina, in an je gida an ce wai wannan mutumin da na shigan ma faɗa me ya haɗa ku ne? Sace billahi lazi na sace mishi zomo ne, sai kuma ya zo ya gano ni, ya zo zai ƙwace shi ne, ka zo ka taimake ni muka mai dukan tsiya. Ai ni ne ban da gaskiya. To ai yayi daidai, ai yatsanka baya rubewa kai me ka wurgar. Ai yatsanka, ai tunda yatsa yatsa ne, naka naka ne. Ta wani ɗan siyasa mai kamfani ya ce naka ai sai naka. Kenan duk lalacewan shi, duk lalacewan naka ya zama naka. To kaga wannan ya saba ma karantarwa na musulunci. Shi karantarwa musulunci idan naka ya saba ma sunna, na wani ne ya dace da sunna, wancan shine naka. Wannan shine karantarwa mai kyau. An gane wannan ko? Kaga wannan magana na Umar dan Abdulaziz ya nuna mana cewa in za mu yi addini, to addinin mu ya dace da Qur'ani da sunna, sannan kuma ya dace da karantarwan magabatan nan. In za ka fassara Qur'ani, fassaran ka ya saba ma nasu. In za ka fassara hadisi, fassaran ka ya saba ma nasu, ko aikin ka ya saba ma nasu, to sunan ka dan bid'a. Shi yasa riko da mazhaba guda ɗaya bid'a ne. Saboda da a ce ana riko da mazhaba guda ɗaya, da ce addini ne, da mun ga sahabbai sun yi. Tunda a cikin sahabbai wanda ya fi kowa ilimi shine Abubakar. Da mun samu 'yan bakariya, Wani ya ce ni ana Bakari. Nan ce me mazhaba? Ya ce ana Bakariyul mazhab. Wannan ya ce ana Umariyul mazhab. Wannan ya ce ana Usmani. Wannan ya ce ana Alawiyul mazhab. Sai a ce muna da mazhabobi guda huɗu daidai yawan khulafa'ur rashidun. Akwai mazhaban Bakariyun, akwai mazhaban Umariyun, akwai Usmaniyun, akwai Alawiyun. A ciki kowanne ka ɗauka yayi daidai. To ka taɓa jin wani daga cikin sahabbai ya tallata mazhaban wa'annan? Shin suna ma da mazhaba? Shin yaya hukuncin mazhabanci? Mazhabanci ba mazhaban ba, ai mazhaba makaranta ne. Akwai bambanci tsakanin mazhaba da mazhabanci. Shi mazhaba shine makaranta, mazhabanci ka ce sai makarantan wane, in ba makarantan wane ba rijiya. To duk mutumin da ya ce sai makarantan wane, in ba makarantan wane ba rijiya, dan bid'a ne shi. Amma mutumin da ya ce ina zuwa makarantan wane, amma akwai wasu makarantu da yawa su ma suna da kyau, wannan ba dan bid'a ba ne. An gano wannan? To kaga zamanin manzon Allah wani mazhaba ake bi? To bayan manzon Allah ya rasu, zamanin Abubakar wani mazhaba ake bi? Babu. To mutanen da suke addini a daidai wannan lokaci, Allah ya amshi addinin su. Zamanin Umar wace mazhaba ake bi? Mutanen da suke addini a daidai wannan lokaci da babu wannan mazhaba guda hudun nan, Allah ya amshi ibadansu? Mutanen da ke zamanin fa Usman da sauran mutane. Kaga ashe kenan an taɓa yin musulunci kafin a samu mazhaba. Shin za a fasa yin musulunci ko ba mazhaba? To ya nuna mana mazhaban musulunci ne? Ba musulunci ba ne, makaranta ne a cikin musulunci. Makarantar malam wane, makarantar malam wane, makarantar malam wane. To ashe ko da makarantar ko ba makarantar akwai wasu makarantun. Sannan ko ba makarantun akwai musulunci. Musulunci ya riga su. To kada mu yadda a sa mu rikici akan mazhaba. Kamar yadda Shehu Dan Fodiyo ya faɗa, Allah bai wajabta mana bin wata mazhaba ayyananna ba. Haka nan sahabban manzon Allah ma ba su wajabta mana bin me ba? Mazhaba ayyananna. Yace da a ce magabata za su wajabta mana bin mazhaba, da sun jefa mutane cikin zunubi. Ashe kenan kira zuwa ga mazhabanci bid'a ne, ya saba ma sunna. Mai kira zuwa gare shi yana so ya halakar da ku ne. An gane wannan ko? Abin da ya wajaba Ahlus sunna ya kira zuwa gare shi shine yayi kira kamar yadda Allah ya faɗa. Ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulul amri minkum. Kaga Qur'ani, hadisi, hanyar magabata. Shine karantar wanda Alqur'ani ya gaya mana. Allah ta'ala shi taimake mu, an ce lokaci yayi. Za mu tsaya nan ko? Na'am. Wa alaikumus salam. Magana Abdullahi dan Umar. Eh, zai kaga zai yi wa al'ada ne. Kawai ya ga manzon Allah yayi. Kuma manzon Allah bai ce ku zo ku yi ba. Shi kuma ya san duk abin da manzon Allah yayi babu wani abu mara kyau, shi ma kawai sai yayi. Kwarai da gaske. Wa alaikumus salam.
Wajen koyi da Allah yin magana, sai ya zamanto akwai hadisi da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta'addun ranar Asabar ko Lahadi ko Juma'a da azumi, sai dai a yi na bayan da sai zamanto azumi ya faɗo ranar Arfa, ranar Asabar.
Tambayan da wannan bawan Allah yake yi cewa ana magana akan koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. To kuma gashi nan ainihin azumin Arfa zai iya faɗowa ranar Asabar. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasumu yawmas sabt illa fi mafturida alaikum. Kada ku yi azumi ranar Asabar sai dai cikin abin da aka fallanta a gare ku. Idan ɗayan ku bai samu wani abu ba face ɓawon itace, ya tattauna shi don ya karya azumin inda ya yi azumi ranar Asabar. An gane? To kaga zahirin wannan hadisi ya nuna ba a yin azumi ranar Asabar sai dai farilla. To yaya hukuncin idan azumin Arfa ya fada ranar Asabar? To malamai sun tattauna akan shi. Akwai wanda suka ɗauki doron wannan hadisi Ba su yi jam'in shi da sauran hadisai ba. Suka ce wannan hadisin ya nuna kada a yi idan azumi ya faɗa ranar Asabar kawai azumin Arfa, kuma kowane irin azumi ne, kawai za a ajiye wannan azumin Arfa, ba za a yi ba. Sannan wasu suka ce a'a, wannan hadisi yana nuna mutum ya dumfari Asabar ɗin, ya zama dama niyyanka ka ringa yin, ka ce kawai za ka ringa yin azumi ranar Asabar. Amma idan mutum manufarsa shine ya yi azumi na Arfa, shi azumin Arfa yaushe ake yin sa? 9 ga wata ko? Shin 9 ga watan nan kai kana niyyan Asabar ne, ko kuma kawai kai kana nufin 9 ga wata ne? Kaga a cikin zuciyanka ba ruwanka da Asabar, kai niyyanka wannan 9 ga watan da ake yin ainihin azumin shi za ka yi. An gane wannan ko? To sai ya zamanto 9 ga watan sai ya fada Asabar. Kaga sai kai aiki da hadisin nan, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Kowane mutum abin da ya niyya ne, abin da na yi niyya azumin Arfa, kuma azumin Arfa sai ya fada abin da Bature ke kira coincidence, wato abin da ba wai na shirya masa ba ne, ya fado ne akan haka. Sannan kuma sai aka samu hadisi, hadisin ya sunan wata daga cikin matan Annabi, ba Sauda ba, Safiya, an gane ko? Ta yi azumi ranan Juma'a. Sai manzon Allah ya ga tana azumi ranan Juma'a. Sai Annabi ya ce mata, "Me yasa kike azumi ranan Juma'a? Kin yi azumi ranar Alhamis ne?" Ta ce la. "Za ki azumi ranar Asabar ne?" Ta ce la. Sai ce fala izan, kaki ki karya azumin kawai. An gane? Shari'a ta hana mutum ya ware Juma'a kawai da azumi, sai dai in mutum zai yi yawman qablahu aw yawman ba'dahu. An gane wannan ko? To wanne ne yawman qablahu? Alhamis. Wanne ne yawman ba'dahu? Asabar. Dama ana azumi da Asabar? Dama ana azumi da Asabar tunda Annabi ya ce yawman ba'dahu. Kaga wannan hadisin ya nuna za a iya yin Juma'a da me? To wancan hadisin kenan a me zan fasara shi? Kaga hadisin ya nuna a ware Asabar kawai da azumi, kuma ya zama to mutum ya ware Asabar kuma mutum ya yi niyyar Asabar ɗin. An gane ko? Idan mutum bai ware Asabar kaɗai ba, in yayi Juma'a da Asabar ko kuma Asabar da Lahadi, ko yayi abin nan, in dai bai ware ba, sannan kuma a cikin niyyar shi ba wai yayi niyyar yayi azumi da Asabar ba ne, sai abin ya faɗo baktatan, wannan babu komai. Innamal a'malu binniyat. An gane? Wannan shine fatawan mafi yawan malamai. Ya halatta a yi azumin Arfa in ya faɗa ranar Asabar. An gane? Babu wani nassin da ya hana shi. Kun gane wannan ko? Allahu ta'ala a'lam. Na'am. Na'am. Kabara. An ce zero, a bar shi ko gobe sai mu abin ko abin sati mai zuwa kar ya tambaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.